Abin da ake nufi da istikhara shine, misali yanzu kai ma'aikacin gwamnati ne, sai lokacin ritaya ko kuma makamancin haka, sai kai shawara za ka yi kasuwanci. Kun san galibi yana faruwa ga ma'aikatan gwamnati, misali nake. To wannan shawarar da kai, ba a so ka zartar da cewa za ka yi kasuwancin ko ba za ka yi ba. Shin kasuwancin ma wanne iri za ka yi, wanne ne ba za ka yi ba? Ba a so ka ɗauki shawara ko ɗaya. Ba a so ka je neman tattaunawa wurin kowa. Ka yi sallah nafila raka'a biyu da dare ko da rana, ka yi karatun Fatiha da sura a bayyana ko a sirrance, duk ɗaya ne. Kuma sura kowace iri za ka iya karantawa. Kuma wannan sallah za ka yi ta ne da nufin sallah istikhara, wato neman Allah ya maka zaɓi. Hakanan ka shigo anguwa kaza, ka ga wata yarinya, sai ka tambaya, wannan yarinya wanne gida take, meye sunanta, kaza. To yanzu ka samu asalin tabbacin ina take. To kafin ka tuntuɓi kowa, kafin ka gaya kowa, sai ka je sai ka yi nafila raka'a biyu. Idan kai wannan nafila raka'a biyu, sai ka yi wannan addu'a ta istikhara wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo da ita: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, har zuwa ƙarshen wannan ainihin addu'a. Ka je ka samu wani malami ya rubuta maka, ko ka samu littafin Riyadu Salihina ko makamantan haka. Don haka istikhara sallah ce wadda yake tana da adadin raka'o'i, tana da sharaɗin addu'ar da ake yin ta da shi. Ba a yin ta da kowace addu'a, da sharaɗin addu'arta. To a cikin wannan addu'a akwai inda za ka je kana cewa, ya Allah, in ka san cewa wannan kasuwanci da zan yi, ko ya Allah, wannan neman aure da zan yi, ko ya Allah, in ka san wannan gida da zan gina, ko ya Allah, wannan rumfa kasuwa da zan siya, ya Allah, wannan tafiya da zan yi. Yan kasuwa ku kiyaye, duk sati kana zuwa Kano, kafin ka je sai ka yi istikhara. Duk sati ƙwaya ɗaya bata isar maka ba. Yan kasuwa kuna zuwa Dubai, kuna zuwa India, duk sanda za ka tafi, duk sanda za ka nemi vizar tafiya, ya kamata ka yi istikhara. Abinda Abdullahi dan Mas'udin da Jabir suka ce kenan, Annabi yana koyar da su su yi istikhara ga dukkan al'amura. Duk al'amari komi kankanta shi, ka samu ka yi istikhara. To idan kai wannan istikhara jama'a, shikenan, ba za ka sake yin ta ba, ba a maimaita ta. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba wani abu ake gani a ƙarƙashin matashi ba. Dan garin ya waye sai ga mutum ya ɗaga matashin kai wai yana son ya ga ko wani abu. Ba abin da za ka gani, ba abin da ake gani a mafarki. Amma natsuwar zuci ko rashin natsuwar zuci, yiwuwar abin cikin sauƙi ko rashin yiwuwar abin cikin sauƙi, ita take nuna an amshi istikhararka. Misali, idan kai istikharar nan, sai ka ji ainihin al'amura sun zo da sauƙi, sai ka ji zuciyarka ta natsu. Gari na wayewa kana fitowa, sai ka sake haɗuwa da yarinyar nan. Ke da Allah, eh, za ki bani izinin yi magana da ke? Sai ta ce, to bismillah, ina ne gidanku? Sai ta ce gashi nan. Da Allah ko za ki yadda in zo in ga babanki? Sai ta ce shikenan, yaushe za ka zo? To kaga yadda abubuwan suke tahowa cikin sauƙi. To alama addu'a ta yi kyau kuma positively. To amma ka haɗu da ita, ga ka ustazu da yankakken wando da dogon gemu, ga ta sista da hijabi da niƙabi da safa hannu da ta ƙafa. Kai sallama, ta harare ka, aikin banza. Sista, assalamu alaikum. Ta ce kai kai, an ci anewa mata sallama ne, jahilin banza, jahilin wofi. To istikhara ka bata karɓu ba, kuma ba alheri, ka bari, ka bari. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka in ka ga abu yayi sauƙi, to istikhara ta amsu, sai ka ci gaba. In ka ga abubuwa sun rikice, zuciyarka ta yi kunci game da abin, to ka bari. Idan ka matsa bayan Allah ya nuna maka damuwar zuci, abin ya gagara yiwuwa ko malamai suka ce ta yiwu abin ya yiwu, amma ƙarshen ta zai rikita rayuwarka kaf. Don a cikin addu'a ka faɗa, ka ce, ya Allah, in alheri ne ka sauƙaƙe mini, ka sa ya yiwu, ka sa min kaza, ka sa min alheri duniya da lahira. Idan sharri ne, Allah maɗaukakin sarki, ka kawar da ni daga kai, ka kau da abin da gare ni, ka samar min alheri duk inda yake. Ka ji kalmomin da ka faɗi. To amma kuma sai Allah ya nuna maka kuncin abin, ya nuna maka rashin yiwuwar abin, sai ka tafi Sakkwata, ka je ka ɗauko wani ƙanin babanka, saboda sun taɓa aikin railway da ubanta. Aka zo aka lallashi ubanta, ubanta ya ce ai ya ma manta.